Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Baƙuwarmu a wannan mako fitacciyar jaruma ce sabuwa wadda ta shigo wannan masana'anta domin ba da tata gudunmuwar. Maudu'inmu a yau shine irin gudunmuwar da ire-iren waɗannan mata za su bayar ta amfani da ilimi, fahimta da gogewa domin canja akalar wannan masana'anta. Baƙuwarmu kuma ita ce ta ja ragama a sabon fim ɗin da kamfanin Iyan Tama Multimedia ya gabatar mai suna Uwar Bari. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan tattaunawa za ta kasance. Masu kallo, barkanmu da yau. Za mu tattauna da sabuwar fuska wadda ta fito a cikin shirin fim ɗin Uwar Bari na kamfanin Iyan Tama Multimedia. Wannan jaruma ba wata bace illa Halima Ibrahim. Halima, ya aka kika samu kanki a cikin Uwar Bari?
To dai zan iya cewa yin Allah ne, duk da cewa ta hanyar Hafiz Bello na samu na participating a cikin wannan fim ɗin Uwar Bari. Fim ne na kamfanin Iyan Tama Multimedia.
Kika samu dama kika shiga ta hanyar Darakta Hafizu Bello. Akwai abin da ake cewa audition wanda aka yi. Su kamfanin ganin daɗewar sun da jima ba su fim ba, ba su buƙaci wannan audition ɗin ba. Hafizu Bello kawai ya ce lalle ke kin yi, aka ɗauke ki tsundum aka saka, ko kuma ya aka yi abin?
A'a, an mun audition. Shi Iyan Taman da kanshi ya mun audition.
Audition abin da ake nufi, wane izo, wane izo, wane izo, i taru a gwada basira, a tara mutane da yawa masana waɗanda suka goge a harkar fina-finai, ba jaruma ɗaya ba ko kuma mutum ɗaya shi zai zauna ya mutum audition iga.
A'a, ba.
Ke ya naki ya kasance?
Ba ni kaɗai gaskiya aka gayyata ba yin audition ɗin nan. Muna da yawa gaskiya. And shi Iyan Tama, he is part of the judges. Haka zalika Hafizu Bello da sauran dai mutane dai.
Kamar suwa suwaye sauran?
To sunan nasu ne ai.
Wane matakai ko kuma wane rukunai ake ganin cewa ke aka gaya miki su ne suka baki nasara har kika samu nasarar ɗafe wannan rawa da zaki taka ko kika taka a ciki?
Eh to, shi audition ɗin nan da aka yi, sun ga na yi participating abin da suke so. Shi yasa na samu nasarar na yi playing role ɗin a cikin wannan fim ɗin.
Kamar ta wane ɓangare da ina da ina, kuma maki nawa aka ce kin samu akan raguwar waɗanda kika zubar, kuma su waye kika kayar?
To, ni dai ban tambaya makin ba, amma su da ke su ne judges ɗin su suka yi deciding, wanda ba ni kaɗai aka yi ma audition ɗin ba kamar yadda na faɗa a farko. And
Ke da suwa da suwa kuka nemi wannan rawa ko matsayi da kika taka a cikin shirin fim ɗin? Waɗanne fuskoki ne jarumai mata kuka nema tare da su?
Eh, akwai Amina, akwai Wasila da sauran dai. Ni da ke ba sanin matan na yi sosai ba, su ban san sunansu ba gaskiya.
Ba waɗanda kika sani a cikin harkar fim ke duk da kika shigo har zuwa yanzu?
Akwai waɗanda na sani, na san mutane dai.
Yau watan ki nawa, kwanakin ki nawa ko shekarar ki nawa a wannan masana'anta tukunna?
Yau wata na 8.
Watan ki 8 kika shafe tiryan tiryan. Ta wace hanya kika shigo?
Ta hanyar ƙanwar mahaifiyata Asma'u Musa, wanda ita ma jaruma ce a masana'antar nan kafin ta yi aure.
Wannan shiri shine shirin ki na farko ko kuma akwai wasu da kika yi a baya tukunna?
Eh, akwai fim ɗin da na yi. Wannan shine fim ɗina na biyu, shi Uwar Bari. Na yi Rabu da Maza, wanda Sanusi Oscar ya directing. Fim ne na producer dai Salim, shine producer fim ɗin.
Wane rawa kika taka a ciki?
Na taka rawa a matsayin supporting actress a cikin fim ɗin, wanda na fito a ƙanwar Sadiq Sani Sadiq. Wato fim ɗin ana kashe Sadiq Sani Sadiq a cikin fim ɗin. Fim ne na kaman fim ɗin kisa.
Fim dai na ta'addanci haka za a iya cewa.
Na ta'addanci, yes, Yes.
Labarin ya ba ja hankalinki ne ya baki sha'awa, ko kuma saboda idanuwanki sun rufe kina so ki fito a cikin shirin fim kika faɗa ba tare da kin sanin wani irin labari zaki ba?
A gaskiya wannan fim ɗin labari ne mai kyau sosai.
Wanda yana da kyau iyaye su sa ido akan 'ya'yansu tun suna ƙanana. Su sa ido akan 'ya'yansu, irin rayuwar da 'ya'yansu ke yi da wasu wani irin mutane 'ya'yansu ke mu'amala. Wanda idan aka samu saɓanin haka, to gaskiya za su yi kuka daga ƙarshe.
Wasu iyayen, musamman idan 'ya'yansu mata za su fara wasu harkoki ko kasuwanci ko wani aiki, akan ɗan samu tataɓurza da su kafin su amince ko su ba su goyon baya ko su yarje musu. A harkar fitowa ta jarumai mata da maza akan samu irin wannan tsakanin 'ya'ya da iyaye. Ke wani irin goyon baya ko ja in ja ko tataɓurza kika yi da naki iyayen kafin su amince su yarje miki ki fara wannan harka ta fina-finan Hausa?
Gaskiya ban samu wata matsala da iyayena ba, wanda kafin na nema alfarmar su mun su bani support in yi fim na ji tsoro. Wanda na ji tsoron tambayan su matuƙa, amma daga baya da na tambaya do ban samu wani problem da iyayena ba da 'yan uwana, saboda irin iyayen da ni nake Allah ya bani ina alfahari da su, wanda abin da ɗansu yake so suna iya ƙoƙarin su su ga yayi, duk da cewa mu ma muna yi muna faranta musu, shi yasa su ma gaskiya in mun nema wani izini wurin su, in dai abu ne su faranta mana mu ma.
Suke ƙoƙarin su ba da goyon baya. Masha Allah, ke mutuniyar ina ce?
Ni mutuniyar Adamawa ce.
Mutuniyar Adamawa. A can aka haife ki, kika taso, kika yi karatu, menene matsayin karatunki?
Ina da BTech a Computer Science.
Kina da babban digiri, ƙarami, matsakaici akan harkar kimiyya da fasaha za a iya cewa. A wace jami'a kenan kika yi karatun?
Federal University of Technology Yola.
Ta Yola?
Ban fara aiki ba, duk da cewa ko service ina ban yi ba, na gama this year. So amma da ke ina da sha'awan yin fim kuma ina da son abin tun da daɗewa a zuciya na, duk da ban bari a sani ba a gida ko in gaya wa wani dai da zai sani tun farko, sai da na bari in na ga cewa bari in ƙarasa makaranta, tun da idan na kama ganin fim za a ce makarantar kuma ya zan yi da ita. So sai na bari sanda na ƙarasa, na yi approaching dai, I think saura min 2 months in gama makaranta, sai na faɗa ma iyayena.
To ana yawan kallon cewa yawancin ire-iren matan da suke cikin wannan masana'anta ba sa wuce matakin karatun firamare ko sakandare. Ke kuma gashi kina da babban digiri ma. Za a iya cewa kin shiga sahun 'yan ƙalilan da suke da karatu ko kuma takardu manya-manya waɗanda suka samu ilimi. Ya kuke gani za ku yi amfani da wannan takardu naku da ilimi naku wajen ƙara wayar da kan jama'a da kuma kyautata sana'ar da kuma inganta ta idanun jama'a baki ɗaya?
Gaskiya ni ina so in ba da gudumawa babba a cikin masana'antar nan, wanda na san da ina da na yi karatun har na kai munzalin na gama digiri ɗina, amma na deciding in shigo masana'antar nan saboda Eh, saboda abu ne wanda nake da sha'awan yi, wanda kuma zan yi amfani da takaddana a masana'anta, duk da ita ma na ɗauki ina ganin ita ma kanta sana'ar fim sana'a ce, wanda na yarda da cewa kamar yadda zan tashi in ma aikin nake aikin gwamnati da wannan certificate ɗin nawa, ni na ɗauke shi equal da harkar fim, wanda kamar yadda zan tashi daga wani gari in tafi wani gari meeting ko wani abu wannan da wasu jama'un na wasu kamfani ko wani abu haka, zan tashi daga inda nake a matsayin fim in tafi wani gari fim.
Kika yanke hukunci.
Ni na yi gaskiya ni ina ganin ba wai laifi ba ne saboda kana da digiri ka shigo masana'antar fim, saboda fim sana'a ce gaskiya.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da sabuwar fuska jaruma Halima Ibrahim a cikin wannan shiri, inda muke ƙoƙarin zaƙulo irin gudunmuwar da za su bayar wajen inganta wannan masana'anta ta amfani da ilimin da Allah ya ba su. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon tattaunawar da muke da sabuwar fuska Halima Ibrahim a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki a jerin shirye-shiryenmu na Kundin Kannywood, inda muke tattaunawa hanyoyin da take ƙoƙarin bi wajen amfani da digirinta na fannin kimiyya domin inganta wannan masana'anta ta Kannywood.
Akwai al'amura da suke ciwa mata tuwo a ƙwarya, musamman a wannan yanayi da muke ciki da kuma wannan yanki da muke ciki na arewa. Ku ana ganin cewa waɗanda kuke mafarkin zama taurari ne. Idan tauraruwarki ta fara haske, ina kike ganin cewa yake buƙatar ki haskaka domin ki yaye wa al'umma duhu, musamman al'amuran da suka shafi mata da ƙananan yara?
To, musamman ta fannin matan da ina roƙon Allah ya bani iko, idan ina roƙon Allah ya bani iko, musamman ina so in taimaka wa kamar matan da ba suke gida da ba su da sana'an yi kuma ba su da hanyar yin sana'a, da kuma yara da suke kan titi wanda ba su san inda za su je ba, ko kuma wa'inda ba su san ma meye wannan ɗinsu ba. Zan so in ba da gudumawa gurin taimaka gurin sana'a da kuma ilmantar yaran da ba su da.
Su wayancan da ba su da sana'a, musamman jari za ki ba su ko kuma wasu kamfanoni za ki kafa musu da za su rinƙa zuwa suna gudanar da sana'o'in hannunsu? Su kuma waɗannan yara kama hannunsu za ki nuna musu hanya madaidaiciya ko ya? Ban fahimci me kike so ki faɗa ba.
To, kamar na matan da matan in jarin ne ma, to I think ba da jarin ma shine zai fi wannan, zai fi kyau, ko kuma kamfani ta koyar da sana'a wanda in sun koya ka ba su jari. Sannan yaran da ba su zuwa makaranta, gaskiya saboda ni a gurina makaranta yana da babban amfani a rayuwar nan. Makarantar addini ko kuma makarantar boko, ni ina ga tana da amfani because akwai yaran da su ba makarantar suka yi na islamiyya ba, ba makarantar suka yi na boko ba, suna nan dai kawai suna garari akan hanya.
Zuwa yanzu ke akwai wata ƙungiya da kika jingina da kike tunanin za ki samu gogewa da ƙwarewa har da kike sa ran nan gaba idan Allah ya baki dama ke ma za ki ba da taki gudunmawar?
Likewise, Ban jona kowane ƙungiya ba, amma ina addu'an very soon ina ga ƙungiyar tawa ma, ba wai jona wani ƙungiyar ba.
Ko ta ciki akwai su, za a iya cewa irin waɗannan ƙungiyoyi ma da za ki ga jarumai mata ire-iren ke na wannan masana'anta suke kafa. Babu wacce suke gayyatar ki ko kuma kuke tafiya kuke yin al'amura tare da su?
Gaskiya ba ni da wacce muke al'amura tare da su ni to.
Zuwa yanzu su wane ne ƙawayenki a wannan masana'anta?
Ba ni da ƙawaye ko ɗaya, ba ni da ƙawa ko ɗaya.
Ke kaɗai kike yawo ba ke wa wace ce kuke shawara da ita ko wani abu in ya taso makamancin wanda ke buƙatar a waya maki ko kuma a ɗan buƙaci wani abu da kike tattauna da ita?
Mahaifiyata.
Mahaifiyarki ita kaɗai. Su na masana'antar kina ganin kina gama karantar su ne ko kuma kina ƙoƙarin ki fahimci ya suke tafi da al'amuransu, ko kuma abin da za ki cewa ne mutum ba zai saki kansa lokaci guda a garke ba?
Gaskiya ni ina da wata irin rayuwar da bana rayuwa da ƙawance saboda ban yarda da ita ba.
Gabaki ɗaya. Ko a makaranta da kika taso ba ki da irin waɗannan ƙawayen ko kuma a unguwa?
Ina da ƙawaye a dalilin classmates ɗina wanda dole za ka yi mu'amala da classmates ɗinka wanda sai fannin karatu ya haɗa ku, kuma wa'inda dai classmates ɗina dai gaskiya zan iya kiransu friends ɗina, both da maza da mata, saboda muna taimakon juna ne.
Mm. Mm.
So amma duk wani abun da zai cire harkar makaranta, ƙawaye bani da shi. 'Yan uwana su ne ƙawayena, ƙannena da mata da maza, mahaifiyata ita ce aminiyata.
Wannan harka da kika shigo ta ƙoƙarin ƙwatar kai da neman abin da za ki zuba aljihu, kina ganin za ta yiwu ba tare da kin yi ƙawance ko abotankarta da wasu kamar abokan aiki ko waɗanda suke masu ruwa da tsaki a cikin harkar ba? Kina ganin za ki iya yin ta ke kaɗai?
Ai shi yasa na ce maka kamar yadda na yi maka setting maka example da rayuwar jami'a, rayuwar makaranta wanda dole kana mu'amala da classmate.
Mm.
Haka likewise akwai mutanen da suke masana'antar nan wa'inda sun riga ni shiganta, sun san menene a cikinta, sun san kuma idan ban yi daidai ba za su dawo da ni kan hanya. So in kamar su ne zan nemi shawara a gurinsu wanda ba zan yi girman kai gurin neman shawara ba saboda za su yi correcting ina kuma za su taimaka min saboda su gan na cimma burina, na yi nasara a cikin abin da na sa a gaba.
Kamar kowa ke ma kin ce kin shigo ki ba da taki gudunmawa ne domin ki yi me?
In yi taimako?
Ki yi taimako inda ake buƙatar taimako kenan.
Eh.
Bayan wannan menene sauran turaku da kika ɗauka na shigowa ita wannan masana'anta ta shirya fina-finai?
Alal misali, kina neman kuɗi ne, kina son ki yi suna ne, kina so ki samu wata dama ne, da dai sauran turaku da suka jama'a da yawa suke shigowa domin su.
To, ni dai na shigo wannan masana'antar saboda na shigo yin abin da zuciyata ta daɗe tana mafarkin ta ga tana yi, wacce ina bala'in son acting, ina bala'in son yin fim. So na shigo masana'antar nan, na shigo yin sana'a ne.
Idan ba harkar fim ɗin kike ba, me zaki yi in baki samu harkar fim ɗin ba?
Zan tafi in je in nemi aiki da certificate ɗina.
Da certificate ɗinki.
Yes.
Ke ba kya buƙatar a san ki a duniya ko ki yi kuɗi, ba abin da ya dame ki, kamar yadda in mutum ya aiki yake neman a biya shi albashi ko wani abu haka? Ba kya buƙatar ribatar abin da ake samu a cikin wannan masana'anta?
To, ka san duk abin da aka ce sana'a, dole payment yana ciki da samu da nasara a cikinta. So wannan sana'a ce, ba wai ka zo yin ta abu ne wanda ka zo yi kana so, and kuma in ya kai ga payment ɗin za a biya ka.
Akwai mata da yawa waɗanda idan suka ci suka batse suka samu suna zama masu shirya fina-finai, wasu su ce za su ba da umarni, wasu kuma suke ɗaukar nauyi. Ke a cikin jerin waɗannan guda uku, wanne kike da mafarkin idan kin samu dama za ki tsallaka ƙafa ki taka?
Kaman producing aspects ɗin.
Kinan kike so ki zo ki shirya? Kina so ki shirya fina-finai akan wane ɓangare hankalinki ya fi karkata kenan, ko ke so ki karkata hankalinki a kai?
Hausan gyara, ban gane Hausan nan ba.
Akan wane ɓangare kike so ki rinƙa shirya fina-finai waɗanda kike ganin masu shirya fina-finai a yanzu suna da naƙasu, ba sa kallon wannan ɓangaren?
Eh to, gaskiya for now ni ina so zuwa yanzu kam akwai tunanika na daban-daban wanda zan so in ilmantar masu kallo su ƙaru da shi, tunda kaga fim ɗin nan dai ana yi ne saboda a ilmantar kuma a ƙara mutane masu kallo su ɗauki darasi a kai.
Zuwa yanzu.
Akwai kuma kaga wasu kuma suna yin ana fim ne saboda mutane su yi dariya, ya zamto zuciyarsu.
Ke wanne ne ya fi burge ki, na dariya ko na soyayya ko kuma na sulhunta al'amura na yau da kullum?
Gaskiya na ɗaukan darasi, na mutane su ƙaru da.
Ba kya son na soyayya?
Eh to, ka san ba zai.
Kin iya waƙa ko baki iya waƙa ba? Waƙa da rawa. Ke kin ƙware, ƙwararriya ce wajen rawa?
Gaskiya har yanzu ina koya.
Kina koya?
Eh.
Kina sha'awar ki koyi rawa sosai, ki irin mazari ɗin yadda ake sosai, ki taka ki girgije yadda ya kamata?
Eh to, in ta kama ba.
Za ki girgije.
Eh.
To masha Allahu, akwai abin da ake cewa a yabo ko buri ko kuma wani mafarki. Kina zaton cewa akwai kyakkyawar hanya ko ci gaba ko kuma burinki zai iya cika a wannan masana'anta da kika shigo, ganin yadda kika same ta, yadda ake gudanar da al'amuranta?
Gaskiya ina da tunanin cewa, ba ma tunani ba, ni na san burina zai cika saboda wannan sana'a da zuciya ɗaya na ɗauke ta.
Akwai wanda suke shigowa da zuciya biyu kenan ko zuciyoyi da yawa?
A'a, ni dai ni kaina na sani ai.
Yare nawa kike ji ke?
Ni ina jin yare guda, ina jin Hausa, ina jin Turanci, ina jin Fulatanci.
To Allah ya sa a shigo a sa'a.
Amina.
Masu kallo, na muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, inda kuma daga nan za mu je zuwa zaure na gaba. Kafin nan za ku iya bin handle ɗina na AA Sharif a Twitter ko Instagram domin ci gaba da wannan maudu'i na gudunmuwar da sabbin jarumai mata suke ƙoƙarin bayarwa ta hanyar amfani da iliminsu domin haɓaka wannan masana'anta.
Da ɗumi su daga Kannywood. Hadiza Gabon ta soma fitowa a fina-finan Nollywood. Tun bayan raɗe-raɗin shinshinar da ake ganin Hadiza Gabon na da shi kan fina-finan Turanci na Nollywood, kamar sauran 'yan uwanta da suka yi awon gaba. Jaruma Gabon ta fara gwada sa'arta a fina-finan na Nollywood ba tare da ɓata lokaci ba. Hakan na nuni ne kan ƙoƙarinta domin ta nuna basirar da take da ita ta yin fina-finai a ɓangarori daban-daban. A cewarta, ba wannan ne karo na farko da na soma yin fim ɗin Turanci ba. Lokacin da na je Amurka, na fito a wani gajeren fim na Turanci, amma wannan ne karo na na farko da na fito a fina-finan Nollywood. Fitaccen jarumin Nollywood, Mike Ezuruonye ne ya gayyace ni na fito a wani fim ɗinsa mai suna Lagos Real Fake Life. Shi ne furodusan fim ɗin, kuma na fito ne a matsayin 'yar Arewa. Zan riƙa yin shiga irin ta Bahaushiya, don haka kayan da nake sawa a fina-finan Kannywood irinsu nake sawa a wannan fim. Hadiza Gabon ta ƙara da cewa, tun da ya gaya min cewa zan fito a fim ɗinsa, na shaida masa cewa ba kowace rawa zan taka ba. Ba Zan fito a matsayin da zai saba addini ko al'adata ba. Jarumar ta ce babu wani bambanci tsakanin yadda ake yin fina-finan Kannywood da na Nollywood idan ban da bambancin harshe. Don haka na ji daɗin soma fitowa a fina-finan Nollywood. Tuni daman jarumai na Kannywood kamar su Sani Mu'azu, Ali Nuhu da kuma waɗanda ludayinsu ke kan dawo kamar su Yakubu Muhammad, Rahama Sadau, Sani Danja suka daɗe da yin kundin bala tare da yin ninkaya a Nollywood, ta inda suke fitowa a fina-finai da dama a halin yanzu. A gefe guda kuma, jaruman na ɗaya daga cikin matan da suka karɓi lambar karramawa a bikin karrama matan jagorori na Arewa. Baya ga jaruma Hadiza Gabon da ta karɓa, har da mawaƙiya Fati Nijar ta samu nata rabon. Allah ya sanya alheri, amin. Da ɗumi su daga Kannywood. Da ɗumi su daga Kannywood. An fitar da sababbin 'yan wasan Shuga na MTV. Shuga wani wasan kwaikwayo ne na talabijin mai dogon zango da ake gabatarwa daga MTV Base. Shiri ne da aka fara shi daga ƙasar Kenya domin wayar da kai kan cutar ƙanjamau, tsare mutunci da ilimin saduwa. Shirin ya samu gagarumin nasara da karɓuwa, inda daga bisani aka fara nuna shi a gidajen talabijin sama da 70 a faɗin duniya. A shekarar 2013 ne shirin Shuga ya faɗo Najeriya, inda aka shirya har kashi na uku mai taken Shuga Naija. Shirin wanda ya ilmantar da matasa kan cutar ƙanjamau, hanyoyin kare kai na saduwa da kuma kaucewa ɗaukar ciki ga ƙananan yara. Shirin ya kuma taɓo hanyoyin kula da masu ciki, tsarin iyali, rigima tsakanin jinsi da kuma ƙarfafawa mata gwiwa ta fannoni daban-daban. Shuga ana shirya shi da tallafin hukumar kula tare da yaƙin kan yaɗuwar cutar ƙanjamau ta ƙasa, wato NACA, kuma yana da 'yan kallo sama da miliyan 550 a faɗin duniya. A wannan karo, an samu ci gaba ta ɓangaren sababbin 'yan wasan da za su ci gaba da gabatar da shirin, inda fitattun 'yan wasa daga Kannywood guda biyu, wato Yakubu Muhammad da Rahama Sadau, da kuma sabuwar fuska mai tasowa Amal Umar suka kasance daga cikin waɗanda za a gudanar da su a cikin shirin. Yakubu Muhammad zai fito a matsayin Mahmud, Rahama Sadau kuma a matsayin Yasmin, sai kuma 'yar ƙaramar su jaruma mai tasowa Amal Umar a matsayin Hadiza. Tuni aka fara ɗaukar shirin ba ƙaƙƙautawa, inda har shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Arewa reshen jihar Kano, Jamilu Ahmad Yakasai, da kuma babban sakataren Arewa na ƙasa, Sani Sula Katsina, inda suka kai musu ziyarar ba da ƙwarin gwiwa ga wakilan Kannywood ɗin. Da ɗumi su daga Kannywood.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri namu na fitattu gwamnan kundin Kannywood, shiri mai farin jini wanda kuke son sa ya dinga zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku, musamman ma a cikin wannan shiri na kundin Kannywood. Idan ba ku manta ba, sunana Bakar Habib Ibrahim, nake muku marhaba da shigowa cikin wannan shirin namu. A cikin wannan sati shirin namu bai zauna ba, domin ya shiga ne zuwa masana'antar ta Kannywood kamar yadda saba, ya zakulo mana shahararrun fina-finai har guda 10. A nan ne shirin ya zakulo muku fitattun fina-finai waɗanda suka yi shura a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda suka kasance, ko kuma in ce wanda suka kasance suna da ruwa da tsaki, wanda ku ne kuka yi zaɓin su suka shigo muku cikin jerin wannan shiri namu na fitattun kundin Kannywood. A cikin wannan sati shirin da ya samu ɗimbin ƙuri'ar ku 'yan kallo ya zo mana ana 10, ya zo ne daga wani hamshakin kamfani, ƙwararren kamfani wanda aka yi kirari da Garga Production. Kamfanin Garga Production kamfani ne da ke nan garin Kano. A cikin wannan sati wannan gawurtaccen kamfanin ya zo mana da wasu jerin gwanin fitattun jarumai irin su Jamila na Gudu, Ibrahim Mai Shinku da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya ne a cikin wannan hamshakin shirin wanda ya lakabi da Marayu. Shirin Marayu shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai, wato Ibrahim Garga. Kwararren mai ba da umarni Ismail Khalil Jaini shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Marayu. Shirin Marayu shiri ne da yake ɗauke da wani tambihi a inda za mu ga cewa lallai ya kamata mu ke tashi ka'in da na'in muke taimakawa marayu. Sannan kuma ya kamata mu sani a addini An koyar da mu cewa duk wanda ya ci dukiyar marayu ya san ragowar ƙarshe wuta ce za ta ci shi. Sannan kuma danna haƙƙin marayu babu kyau. Idan marayu sun kai iya wani adadi na shekaru, ya kamata a mayar masu da dukiyarsu ba tare da an ci su ba. Sannan kuma wannan shirin har ila yau dai, kamar yadda na faɗa, ya fito ne daga wannan gawurtaccen kamfanin na Garga Production, kuma shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na 10 tare da ƙuri'ar ku 'yan kallo.
Mu musulmai ne. Ya kamata mu yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau.
Kaddara ke ta shafa, amma ni ban san ta ba akan ɗana ba.
Zan mare ki ne za ki faɗa haka?
Marayu, marayu.
Ki tashi ki fita, ki bar min cikin gidan nan, tunda ba gidan ubanki ba ne nan gidan.
Idan na fita, ina kike so na je da marayun nan da suke hannuna? Ina kike so na kai su, eh?
Ai na gaya mu, faɗa da aljani ba daɗi.
Kuna tunanin hakan da kuka yi kun zalunce mu, kun mai da mu marayu?
Ya na ganku a nan? Ina mamanku?
Muna gurin sai da abinci, kuma mun je wata mata ta koro mu.
Dama haka kuke, kuka zo har gida kuka sa shi a gaban ku fita da shi. Ashe ɗaukar shi kuka yi don ku je ku kashe shi.
Marayu, marayu.
Mutane ba sa tunanin alkiyama, ba sa tunanin inda ya je su ma za su je.
Rufe mana baki munafuka, bayan duk abin da ke mun sani.
Wannan abin da ya faru da hannunta a ciki.
Musifa aka so a saka ni babba, to amma cikin ikon Allah, Allah bai ba su sa'a.
Daga fitaccen shiri kawurtaccen shiri wanda ya zo da kamfanin Garga Production, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Rabi'u Garga. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, domin ba mu da lokaci a cikin wannan shiri na fitattun kundin Kannywood, sai mun gangara shirin da kuka yi zaɓin sai zo mana a na tara. Shirin da kuka yi dace ya zo mana a na tara shiri ne da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Sai Na Dawo Production. Kamfanin Sai Na Dawo Production kamfani ne shi ma da yake can garin Kaduna. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya yi dirar mikiya ne da wasu hamshakun jarumai irin su Jamila na Gudu, Ali Nuhu, Sha'ibu Lawan Kumurci da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shirin sa wanda ya lakabi da Matar Makwabci. Shirin Matar Makwabci shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Ibrahim Sai Na Dawo. Kwararren mai bada umarni Kamal S Alkali shine samu damar bada umarnin wannan shirin na Matar Makwabci. Kamar yadda na saba faɗa, shirin Matar Makwabci shiri ne da yake ɗauke da wani darasi a inda zamu ga cewa lallai yana da kyau mutum ya tashi ka'in da na'in ya taimaka wa makwabtansa a cikin yanayin da ya dace kuma a yanayin da addini ya koyar. Idan har ka saba wa koyarwar addininka, ka tafi irin taimakon da bai dace a cikin addini ba, to lallai za ka faɗa cikin yanayin da na sani. Lallai 'yan kallo sun san abin da nake bayani, musamman ma idan sun yi duba zuwa ga wannan shirin da ya dace nasara zo mana a na tara wanda ya kasance zaɓin su ne.
Su Aisha. Aisha.
Kinga abin da ya faru ya riga ya faru.
Ta yaya hankali na zai kwanta bayan ban san makomai yata ba?
I'm sorry Hajiya, ki haƙuri da abin da zan gaya miki yanzu. Ɗanki Amir an tsinci gawarsa a cikin kangunan da ke bayan gidan.
Amir?
Amir.
Yanzu sai da aka kashe yaron nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya kashe Amir?
Wa'annan wahalhalu da muke ta bincike muke wahalar da kanmu, kai kaɗai ne zaka iya fitar mana da wannan matsalar.
Gaskiya na tsani yaron domin tsanar ta sa na tsani uwarsa. Ma duk sanda na ina dukanta, dukan da zan mata yau na gobe ya fi haka.
Wannan cikin da nake ɗauke da shi naka ne.
Ki kiyaye maimaita wannan alaƙa da kike da wannan cikin naki.
Duk abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa Habib, tunda ni ba inji bane.
Lafiya ki lau kuwa? Biki san halina bane?
Matar Makwabci.
Daga shirin Matar Makwabci, shirin da ya samu ɗimbin ƙuri'an 'yan kallo kuka yi zaɓin sai zo mana a na tara, har ila yau dai kar ku manta muna ɗauke da hamshakin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na takwas. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na takwas, da na san 'yan kallo suna yawan cewa baki na ya fiye sauri wajen furta wannan shirye-shiryen.
To bari in tafi a hankali, duk da dai na san yanayi ne na lokaci wanda na saba faɗa ba da lokacin ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri. Shirin da ya dace nasara zo mana ana takwas shi ma shiri ne da ya zo daga wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Global Time Movies. Kamfanin Global Time Movies kamfani ne shi ma da yake nan garin Kano. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya zo ne ya taho da wani labarin sa wanda yake ɗauke ko kuma yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga cewa lallai idan jarabta ta same ka ya kamata ka tashi kayan inda na'in ka koma ga ubangijin ka roki sauƙi a gare shi. Sannan kuma shirin har ila yau da idan muka duba zai nuna mana cewa wani matashi ne ya gamu da jarabta irin na matar aurensa, sannan kuma tana neman saki a wajensa. Idan bai sake ta ba ta sharanta mai wasu irin sharaɗuɗɗuka wanda sai ta aikata mai su. Wannan shirin ya samu watar tun jarumai irin su Rahama Sadau, Alinu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shirin wanda aka yi lakabi da Jarabta, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashiryin shirin fina-finai wato Abdulaziz Dan Small. Idan ba ku manta ba, Abdulaziz Dan Small ƙwararren mashirin shirin fina-finai ne a cikin wannan masana'anta ta Kannywood wanda ya shuhura wajen shirya shirin fina-finai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Sannan kuma har ila yau da shirin Jarabta ya samu kyakkyawar tallafi ne daga wajen fitaccen mai ba da umarnin nan wato Algum Zaksak. Shirin Jarabta shiri ne da yau da ce nasara ya zo mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Allah sarki, tabbas ni musulma ce kuma ni mumina ce, amma ka san me ba zan ɗauka ba? Ba zan ɗauki zama a gidan nan a matsayin matanka ba da sunan wani ƙaddara.
So nake kawai ka saki Samira, domin ƴata ba irin kalar da za su zauna da kalar ka bace.
Ka saki Samira.
Babu abin da zai sa ka sake ta. Idan kuma ka ce za ka yi gaban kanka, to ka tabbaci hakika cewa tsinuwa ce za ka raba tsakanina da
Na aure ka ne don kuɗinka. Kuɗi ya ƙare, soyayya ya ƙare, aure ya ƙare.
Wannan kuma wace irin masifa ce?
Haka na faɗa, ko baka ji ba ne?
Kai Mubarak gurin alkali ya baki takardarki.
Shari'a saɓanin tunani.
To, sannu miji daɗi.
Lafiya Samira, me zaki yi min?
Gwadawa dai nake yi yanda za a yi in kashe ka idan na zo kashe ka.
Dan na ƙi na sake ki zaki iya kashe ni?
Ai dama Hausawa sun ce masu taurin kai ba sa daɗewa a duniya. Tunda ka ce ba za ka sake ni ba ka shiga uku wallahi.
Daga shirin Jarabta, shirin da ya dace nasara zo mana a na takwas, har ila yau dai muna ɗauke da wani hamshakin shiri, fitaccen shiri shi ma dai wanda ya dace nasara zo mana a na bakwai. Shirin da ya dace nasara zo mana a na bakwai shiri ne da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa safaran nan da ake na 'ya'ya maza da mata, manya da yara, abu ne da ya kamata mu daƙile shi. Kullum kira ne ga shugabanni da suke yi wa matasa, ko kuma ce kira ne wanda shugabanni suke wa magoya bayan su akan cewa ya kamata su maida hankulansu waje ɗaya, su tsaida wannan irin halayyar na safarar 'ya'ya maza da mata su dinga kai su wajaje na bauta wanda ba su san irin halayyar da yaransu za su kasance ba. Wannan kamfanin wanda aka lakabi da IAI Entertainment ya zo ne da waɗannan fitattun jarumai waɗanda suka fito suka ba da wannan darasin a cikinsa. Jaruman ya haɗar da Ali Nuhu, Jamila Na Gudu, Ainawu Adi, Isa A. Isa, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun kasance tsofaffin zuma a cikin wannan masana'anta ta Kannywood waɗanda suka gajiya suka gayo da yardar Allah za su ga gobe, wanda sun fito sun baje basirar su wajen goya wanda ya samu damar shirya wannan shirin fina-finan baya wajen jan ragabar wannan kyakkyawan shirin wanda ya lakabi da Safara. Wannan mashirin shirin fina-finan ba kowanne ba ne illa Isa A. Isa. Sannan kuma har ila yau shirin bai tsaya nan ba, domin ya samu tallafin ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai wanda aka lakabi da Alugum Zakzak. Shirin Safara shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai tare da haɗin gwiwar 'yan kallo wajen zaɓen shirin.
Uwani, kama hanya fita.
Ba fa zan bari ki fita ba sai kin gaya min dalilin zuwanki.
Amma sai fa in kun yarda ya mata magana.
Ai masifa ta kare akan mutumin da ya kare a gidan haya.
A matsayin ki na musulma, ai ya kamata ki san cewa lalle fa mutuwa ko ba daɗe ko ba jima sai an yi ta.
Safara.
Zuwa ne a raba a bani nawa dukiya tun kafin na bi waɗanda suka mutu suka bar mana kuɗin, in da ba da wani abu a ƙasa ba.
Safara.
Ina yaran ga su nan? A'a, wancan babban da zan iya tafiya da shi, amma ban da wani.
Shikenan, hakan ma ba laifi.
Sannan kar ki faɗa wa mai gidanki ma fa. Gobe da yamma ki shirya mishi kayan shi zan zo in ɗauke shi.
Ki haɗa ina ki ina ki mu tafi ikon nan.
Kafar ki kafata.
Mu haɗu a can tasha inda ake hawa bus bus na zuwa Eko.
Iko, Iko. To me za su je yi a Iko? Bara mana.
Safara.
Duba ga irin korafin da 'yan kallo suke bani, musamman ma akan cewa ta yaya ne za su kasance tare da ni ta zaɓen fina-finan da suka kasance a cikin wannan jerin fitattun namu na fitattu gwamnati kundin Kannywood, ina sanar da ku cewa a koda yaushe za ku iya kasancewa tare da ni idan kuka bibiyi shafukanmu na sada zumunta, Instagram da Facebook na wannan tasha tamu mai albarka na Arewa 24. Za ku ga jerin fina-finan mun jero muku su har guda 10. A nan ne za ku yi zaɓin wanda kuke so ya zo muku a na ɗaya. Idan ba ku da damar kallon waɗannan tallukan, za ku iya bibiyar shafi na na YouTube, wato ƙaramin su babban su kenan. Idan kuka yi sacin a YouTube za ku gani, sannan ku kalli tallukan, ku dawo shafukanmu na sada zumunta na wannan tasha tamu mai albarka na Arewa 24, a inda za ku zaɓin ko kuma ku turo saƙonninku ta wannan lambobin da suke wucewa. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna ɗauke da shirin da kuka yi zaɓin sai zo mana a na shida, wanda ya zo daga wani hamshakin kamfani, fitaccen kamfani wanda aka lakabi da Mai Shadda Investment. Kamfanin Mai Shadda Investment kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana ƙayatattun shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya turo ƙirjinsa, ya tunkuro kansa da ƙarfi, ya zo mana da wani kyakkyawan shirin sa wanda ya lakabi da Hangen Dala, wanda Hausawa sukan cewa ba shiga birni ba. Shirin da yake ɗauke da wasu hamshakun jarumai fitattu irin su Aminu Sharif Momo, Baban Hayatu, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan hamshakin shirin na Hangen Dala, shirin da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa lallai duk inda mutum ya kai ga neman halal ɗinsa ya kamata yake taka tsantsan, domin idan bai bi hanyar da ya dace ba zai faɗa halin da na sani. Shirin yana ɗauke da wasu darasi bayan irin waɗannan kala-kala, wanda idan 'yan kallo suka kalli wannan shirin za su nishaɗantu kuma za su gane su ɗau darasin da ya dace. Wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai kamar Alƙali shi ne ba da umarnin wannan shirin na Hangen Dala. Shirin Hangen Dala shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Maimakon ya bar mu mu amfana.
Kiri-kiri ina ji ina gani arziki ya tunkaro ni, amma mutanen nan sun sa katangar ƙarfe sun garkame ni tsakanin nan.
Allah yana tare da ni gaskiya.
Al'amarin kuɗin nan fitina ce wacce za ta kawo mana rarrabuwar kai.
Mutum yanke jiki ya faɗi mutu a kawo dukiyar za danka a hannunmu.
Aka sani ko ma ba ta hanyar halak ba ne ba.
To ba sai ka ba bori kai ya hau ba.
Shi wannan annobar ni tana cikin gidana.
Annoba? Wace ce annoba?
Ana kuɓutar da ke daga cikin halaka, ke kuma kina cusa kanki.
Saboda ya hana ku cin wuta balbal.
Mu tare ta cika mana ciki. Tab! Amma ka san dai cewa ai babu wanda zai sani shi yasa ka ko.
Aradi in na samu wallahi ci zan yi.
Hangen Dala.
Bahago.
Arama.
Yaya sunan mahaifin Sahabi?
Sunansa Yakubu.
Yaya. Mahaifiyarsa fa?
Sunanta Asiya.
Menene sana'ar mahaifin Sahabi?
Baduku ne.
Mahaifiyarsa tana ina yanzu?
Tana kabari, Allah ji karbu. Asiya tana cikin tana kabari.
Ina mahaifiyarka? Allah mata rasuwa.
Yaya sunan ƙauyen? Ko dai a kira wani?
To munafiki ne kai.
Kamar ta ce ne wannan ko ka ci ko a ci ka.
Wallahi ranka da iya kuɗin mu kenan. Ƙarya kake baka sani.
Da shirin Hangen Dala za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri kamar yadda na saba faɗa ba. Duba daga lokaci zan sanar da ku cewa dama wannan shirin kamar yadda 'yan kallo suka sani shiri ne da yake nishaɗantarwa, yake faɗakarwa, sannan kuma ya ilmantar. A cikin wannan sati muna ɗauke ne da wani darasi a inda matasa kai maza da mata kowa ma ya kamata ya san da cewa idan muka duba hannunmu 'yan yatsunmu ba daidai ba ne, dole wani ya fi wani. To haka rayuwa take, wani ya fi ka kai ma ka fi wani. Dama Hausawa sukan yi furici akan cewa sara da sassaƙa baya hana gamji tofuwa, wanda ya gaba ya yi gaba, wanda ya fi ka ya fi ka a rayuwa. Ya kamata mu tsaye da hankulan mu waje ɗaya, mu daina gaba, mu daina ƙyashi, kuma mu daina son ganin wani ya ci baya a rayuwa, domin wannan shine yake da kusa da mu. Sannan kuma mu ma mu nemi kanmu, fatan mu mu ma mu kai ga wani matsayin. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, za mu juyo mu nuna muku shirinmu na mushakata, sannan kuma mu nuna muku shirin da ya dace nasara ya zo mana ana biyar har izuwa na ɗaya, wanda kuka kasance ku ne zaɓin sakar ku manta.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda muka saba, za mu gangara ne shirinmu na mashakata mu gano wani waƙa ce ta yi mana fice a cikin wannan sati, sannan kuma mu dawo mu ɗaura a shirin da kuka yi zaɓin sai zo mana a na biyar.
La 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 burina, burina.
Burina mai aure da kai, har abada mai zama da kai.
Zo ki kama hannu na ki riƙe masoyiyata, ma'ana riƙon amana soyayya ki adana ta, in kin ɓoye ta, in kin sirrinta, na sani kin mini gata, ki min rabon da na miki da zuciya ɗaya ya ƴar uwata, ke ce burina, hasken rayina, dangina duk sun san da ke, wa zai bambanta tsarin siffata ni kama da ni da ke, da ni da ke.
Duk wacce ta kalle ka da tabbacin sai ta ƙara, dan kyawun idanunka a kaina haka ya fara. Da zana ba da sunanka sai dai in ci da kai Nura, kai wata ne ko zara, mun faro da kai tun yara, haka rabbana ya tsara, babu rabuwa, babu rabuwa, babu rabuwa da ni da kai, da ni da kai.
Fuskata sai labarin soyayyar ki take nuna, duk jiki na saki ina ta nishaɗi ina darawa, soyayya ta manta da ni labarin kunci ba na tunawa, wanda ya dace da soyayya iya da tarbiya kai godewa, Allah ne mai shiryawa rashi da samawa ba na mantawa, tunda ya bani na samu na gode Allah.
Domin ka nai tattali na so, kai nake yi wa adani. In manya aure da ni da kai, na san za ka kula da ni. Komai ka ce in yi ma zan yi shi da hanzari ba guna-guni. Ka dinga yin alfahar da ni, gare ni ka samu lamari. Cutar da ke sun kwantar da ni, a yanzu na samu magani.
Waƙar Burin Raina kenan wanda ya zo daga ko kuma ya samu kyakkyawar rera daga wajen fitaccen mawaƙi wato Umar M Sharif, kuma fitaccen jarumi Abdul M Sharif ya samu damar fitowa a cikinsa. Dama 'yan kallo za su yi mamaki, ai 'yan gida ne ɗaya. Akwai Umar M Sharif wanda ya kasance mawaƙi ne, Abdul M Sharif jarumi ne, ko kuma ce shi ma Umar M Sharif ɗin ya kasance jarumi domin ya fito ya ja ragamar wani kyakkyawan shiri wanda yake tashi a cikin wannan industry namu, ko kuma ce cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood wanda aka lakabi da Mansur idan 'yan kallo ba su manta ba. Sannan kuma har ila yau dai wayannan 'yan gida ɗayan ba su su biyu ba ne kawai, akwai wansu wanda ya kasance mai ba da umarni wato Mustapha M Sharif. Idan kuka kalli shirye-shiryensa da suke kawowa daga kamfanin M Sharif Studios za ku gani waɗannan sunayen guda uku da suna fito muku abin sha'awa. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirin da kuka yi zaɓin sai zo muku a na biyar shiri ne shi ma da ya zo daga wani hamshakin kamfani, fitaccen kamfani wanda aka lakabi da Jammaji Production. Kamfanin Jammaji Production kamfani ne da yake nan garin Kano. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya fito da jerin gwanon wasu fitattun jarumai wanda suka fito suka baje basirarsu ta wajen furta harshen Turanci irin su Nuhu Abdullahi, Rahama Sadau, Maryam Booth, Aminu Sharif Momo, Ali Nuhu da dai sauransu.
Wannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin kamfani wanda aka lakabi da Jammaja Production, wanda yake ɗauke da shirinsa wanda ya lakabi da Light and Darkness. Da yake ni Bahaushe ne, dole in ce duhu da haske. Shirin Light and Darkness shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Hassan Giggs shine ya samu damar ba da umarnin wannan shirin na Light and Darkness. Shirin Light and Darkness shiri ne da yake ɗauke da tambihi yayin da za mu ga cewa lallai ilimi abu ne mai kyau, ya kamata mu nemi ilimi. Sannan kuma ƴaƴayen da suke aikata wasu ɗabi'u daban, ya kamata iyayen suke saka ido suna shawartar su akan su ba hanya madaidaiciya, ba wai su dinga yawo wasu rere a unguwa a dinga barin su ba tarbiyya ba. Shirin Light and Darkness shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
I'm not educated, but I'm richer than many educated people. So in my opinion, it is better for a woman to be a housewife than be a student.
What? Remember that I'm your daughter. And I have the right to...
How dare you? You must quickly leave my house.
No!
You will never get a penny from me.
Excuse me.
Go and inform the king or the governor or any other person that you think is capable of forcing me. I have already made up my mind and the die is cast.
Alhaji, the king, the governor, and my parents deserve to be respected.
Why are you trying to deny my right to education? I don't understand.
I told you several times, but you turned a blind eye to my advice.
Light and Darkness.
This is one of the reasons why I hate schooling. Please arrest me.
Daga shirin Light and Darkness, shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar, har ila yau dai muna ɗauke da wani hamshakin kamfani ko kuma ce fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako. Shirin da ya kukan zaki, ya yo gurnani, ya danno kai, ya yo kutse a cikin wannan sati namu na fitattu gwamnan kundin Kano ya zo mana a na huɗu. Shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai, wato Alhaji Sheshe. Alhaji Sheshe, idan yan kallo wasu manta ba, ai kwararren mashirin shirin fina-finai a cikin wannan masana'anta ta Kano. A cikin wannan sati wannan mashirin shirin fina-finai ya fito da wasu jerin gwanon fitattun jarumai waɗanda suka yi shuhura a cikin wannan masana'anta ta Kano, irin su Isa Feroz Khan, Isa A Isa, Aminu Sharif Momo, Aminu S Bono, na Buraska da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shiri wanda aka lakabi da Ɗanbala. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya zo da kamfanin Sheshe Movies, sannan kuma shirin yana ɗauke ne da wani darasi yayin da za mu ga cewa lallai ya kamata kowanne mai neman na kansa ya dinga tsayawa akan tafarki na gaskiya. Bai kamata kawai idan kana neman abin da zaka ci a cikin ka ba, kuma ka dinga kauce-kauce, ka dinga aikata wasu abubuwa irin na wanda dai ba su dace ban manufata kenan. Idan yan kallo ba su manta ba, na sha faɗa musu cewa wannan shirin yana ɗauke da darasi ne a inda za mu ga cewa lallai neman na kai ya kamata ake taka tsantsan. Har ila yau dai shirin ba zai tsaya a nan ba, domin ya ƙara da wata fitacciyar jaruma wanda aka lakabi da Jamila na Gudu. Jamila na Gudu, idan su ma yan kallo ba su manta ba, ya fitacciyar jaruma ne a cikin wannan masana'antar ta Kannywood wanda ta daɗe tana yi, ta gajiya ta gayo ita ma. Wannan shirin na Ɗanbala shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu, wanda ya samu fitacce ko kuma ce gawartaccen gudumawar ƙwararren mai ba da umarni, wato Kamal S Alƙali.
Bako ba a san halinka ba, bako ba a san halinka ba.
Idan ka ji an ce ma sharrin shaiɗan ne, to akwai cuta a ciki.
Ina kai ina taron langa-langa.
Bana jin magana.
Taurin kai ne fa irin na Ɗanbala.
Kaga 10,000 nan da aka sa ita ne niyyar su.
Harkar shinkafa daga nan Nijar sai a kawo ta ƙasar nan. Duk buhu ɗaya idan ka shigo min da shi zan baka 600. Kaga in ka ɗauko buhu 10 kana da 6,000.
Kai dakata dakata dakata.
Ka yi wa Allah da manzon shi Ɗan Bala, ka karɓi aikin nan dan Allah dan Annabi. Kullum fa so ɗaya tak muke cin abinci saboda yanayin ƙasar nan. Ka duba inda kuɗaɗe suka yi wahala a hannun mutane, abinci kuma ya ƙara tsada Ɗan Bala.
Hakurin ina zaune a gabana mutanen nan 'yan safarar shinkafa ake bin su ana harbi kamar tsuntsaye, in jan kai na ga halaka.
Ɗanbala.
Daga labarin da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu, muna ɗauke da wani hamshakin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na uku. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na uku shiri ne da 'yan kallo suka daɗe suna jin labarinsa a cikin wannan masana'anta ta mata Kannywood, domin labari ne da ya daɗe yana amsa kuwa akan kafafen sada zumunta irin su Instagram da Facebook da dai sauransu. Wannan shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani wanda aka lakabi da Sadau Pictures. Kamfanin Sadau Pictures yana ɗauke ne da wani mashahurin labarinsa wanda ya lakabi da Rariya. Shirin Rariya shiri ne da ya samu zagayar wasu fitattun jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Ali Nuhu, Rahama Sadau, ga kuma Hafsat Idris da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shirin sa wanda ya lakabi da Rariya, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen jaruman nan wato Rahama Sadau. Ƙwararren mai ba da umarni Yasin Awwal shine ya samu damar ba da umarnin wannan shirin na Rariya. Idan yan kallo ba su manta ba, shirin Rariya shiri ne da yake ɗauke da darasi, yayin da za mu ga cewa lallai ƴaƴayen da suke makarantun jami'a ya kamata iyayen suke saka musu ido, suke sanin irin abubuwan da suke aikata a cikin wannan makarantun jami'a. Akwai wanda suke kasancewa sun tafi karatu, sun zauna a makarantun, amma kuma ba karatun suke ba, suna aikata wasu ɗabi'u wanda ba su dace ba, wanda idan a gaban iyayensu ne fa ba za su yi wannan irin halayyar ba. Shirin Rariya ya fatona musu asiri, ya baje irin waɗannan abubuwan da 'yan makarantu suke yi, wanda ba kowanne ba ne aka taru aka zamo ɗaya. Ba wai an ce duka ba ne suke aikata irin wannan ɗabi'un, amma akwai ɓata gari wanda a ko'ina akan sami irinsu. Wannan shirin na Rariya ya yi nuni da irin wannan ɓata garin. Wannan shirin kuma yana nan a gidajen 'yan kallo, wato kuma sinimu kenan da suke cikin faɗin jihohin nan namu na Najeriya. Ana nan ana kallon su, wanda idan aka je aka kalla za ga irin wannan darasin da suke bayarwa. Shirin Rariya shiri ne da ya dace nasara zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Yarinya budurwa kamar wannan mai ƙarancin shekaru, Alhaji, ka tafi wani gari ka kama mata gida, sannan ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ce za ka siya mata waya.
Duk abin da zamani ya zo da shi ina karɓarsa, amma ban da babbar waya a hannun ya mace a makaranta, domin da mutunci na da komai ba zan haifi karuwa a gidana.
Ina Fa'iza take?
Guy, chill now, ya zaka takura ma babe ɗina?
Tambayar ku nake, wayar waye ta yi ƙara? Ban wayar. Ki bani wayar na ce. Cewa ne ki bani wayar, ba ki ajiye wayar ba. Ke da wayar nan har abada.
Kin yi qualifying, motar da ta kawo ki, ki riƙe ta. Kin yi qualifying, ki shirya za mu tafi Germany da ke idan kina da dama. In na fita daga ɗakin nan, kar ki yadda ki fito sai bayan na tafi da awa 1 tukun.
Na gode, Alhaji. Sai su gane cewa yanzu na yi musu rata. No more competition. Oh my God. Z. Z.
A cikin daren nan zan baki 50,000.
Wow. Are you serious?
Zai ci ba.
Z.
Rariya coming your way soon.
Daga shirin Rariya, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitacciyar jaruman nan wato Rahama Sadau, har ila yau dai muna ɗauke da wani mashahurin shiri wanda shi ma yana nan a gidajen kallo ana haska shi, kuma shirin shi ma ya amsa kuwa a cikin kafafen sada zumunta, domin mashirin shirin fina-finai da kansa yake yaɗa su, yake tallata wa 'yan kallo domin su kasance tare da shi wajen kallon wannan shirin. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Kanwa Dubarudu. Shirin Kanwa Dubarudu shiri ne da zo da kamfanin Mai Shadda Investment. Idan yan kallo ba su manta ba, kamfanin Mai Shadda Investment kamfani ne daidai yana kamar katattun shirye masu kayatarwa da nishadantarwa wanda yake ɗauke da darasa daban-daban kamar yadda na saba faɗa. A cikin wannan sati wannan kamfanin na Mai Shadda Investment ya zo da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo, TY Shaban da dai sauransu. Wannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shirin sa wanda ya lakabi da Kanwa Duba Rudu, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wanda ko ban faɗa ba 'yan kallo sun san sunansa. Wannan mashirin shirin fina-finan ba kowanne ba ne illa Abubakar Bashir Mai Shadda. Abubakar Bashir Mai Shadda ya kware wajen shirya shirin fina-finai, musamman ma na wasan barkwanci da wanda suka biyo saɓanin haka. Wannan mashirin shirin fina-finai ya fito ya ja ragamar wannan shirin ne tare da haɗin gwiwar fitaccen mai ba da umarni wanda aka lakabi da Kamal S Alƙali. Shirin Kanwa Duba Rudu shiri ne da ya dace nasara zo mana anabi a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Au, ke ce dama kanwar Dubarudu?
Yaya, ina ne?
Ba ku ci gaba.
Zo ki duba ki ga girkin da za mu ci yau.
To da wani idan zan gani?
Ga yaran nan dubaru azzalimi ne.
Ranka ne, barka da huta.
Ungwata ka.
Karbi? Karbi.
Na ƙara maka.
Karbi mana. Na karɓa, na karɓa ranka ne.
Ba za ka yi godiya ba ne?
Na yi godiya.
Ƙanwar Dubarudu.
Kana ɗiban ruwa kawai kana zubarwa ƙasa.
Gwal ne a ciki.
Ha? A cikin wannan rijiyar?
Ƙanwar Dubarudu.
A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa!
Ƙanwar Dubarudu.
Ka tafi gonar wannan ban Allah da Allah. Ka ce do Allah in ji mai gari in ji ni ya ba da aran injin nan nasa na ɗiban ruwa. Mai janyo ruwa za mu yi aikin gayya.
Lawi ce ta zo wucewa sai tana wasa da zoben ta fada cikin ruwa saboda ya taimake ni da shi da zama a gari na samu zobe kuma mun samu. Ƙanwar Dubarudu.
Labarin da ya dace nasara zo mana na ɗaya labari ne da 'yan kallo suka daɗe suna tsimmayen su zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu, domin ni ma na kasance wanda nake karɓan saƙonninsu akan cewa ya kamata a nuna musu wannan shirin akan tashar mu ta Arewa 24, wanda zan ba su haƙuri domin ba mu da damar da za mu nuna shirye-shirye ko kuma fina-finan da ba mu siye su a cikin wannan tasha tamu mai albarka ba. Idan muka saya lokaci ne za mu nuna muku shi, sannan kuma shirin. Amma muna nan muna ɗauke da tsari wanda za mu ga cewa mun ɗan kawo muku wasu waƙoƙi da wasu irin 'yan abubuwan da wannan shirin yake ɗauke da shi ko kuma wannan fim ɗin yake ɗauke da shi, tare da sahalewar mai shirin ko kuma in ce wanda ya ba da umarnin shirin. Wannan shirin ya zo ne daga wani kyakkyawan kamfani wanda aka wala kabila FKD Production. Kamfanin FKD Production kamfani ne da ya saba kawo muku kayatattun shirye-shirye ta ɓangaren soyayya masu nishaɗantarwa da faɗakarwa. A cikin wannan sati kamfanin ya yi dirar mikiya ne tare da wasu fitattun jarumai irin su Baballe Hayatu, Ali Nuhu, Abba El Mustapha, ga kuma sababbin jarumai wanda suka fito da su fil irin su Maryam Yahaya tare da fitaccen mawaƙin nan wato Umar M Sharif. Sun zo sun zagaya cikin wannan hamshakin shirin nasu wanda ya lakabi da Mansur.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai, abadin da ni da kai za mu zauna.
Wanda bai mallaki matsayi na musamman ba, shi ake yi wa abu ya gode.
Duk abin da na yi miki zan yi miki shine ina jin daɗi saboda kin isa.
Mansur, Mansur, Mansur.
Ki ce mun ba soyayya ba ce.
Ku faɗa min ko na samu dalilin koruwar zulumin da ke kai kawo a haƙarƙari na. Ku faɗa min don Allah.
Dole in yi tunani Alhaji, domin Mansur shine farin ciki na a cikin gidan.
Wanda ya sa wani cikin irin wannan halin, ya zai kuɓuta a wurin Allah?
Da wannan kyakkyawan shirin na Mansur muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu kundin Kano. To lallai sakonnin gaisuwa da jinjina ga masoyana, domin ina sane da irin ƙorafe-ƙorafen da kuke bani, addu'o'i wanda su ne kan gaba, wanda da bazar ku nake taka rawar gani, irin addu'o'in da kuke min nasarar min kariya, ɗaukaka da nasara, wallahi ina ganin sa domin yana min amfani. Suna na Abubakar Habib Ibrahim wanda kuke kirari da ɗan ƙaramin babban sa da ke cewa bari koma sada ku ga Aminu Sharif domin nan daɗe mata tabarma wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Babbar godiyarmu ga baƙuwarmu sabuwar jaruma Halima Ibrahim wadda ta samu dama ta halarci wannan shiri a wannan lokaci. Idan akwai tambaya, ƙorafi ko shawara, za ku iya bin sauran zaurukanmu na sada zumunci ko kuma shafukanmu na yanar gizo-gizo, ko kuma kai tsaye ka tafi handle ɗina na AA Sharif a Instagram ko Twitter domin ci gaba da wannan maudu'i. Da haka nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu, ma'asalam.